Wallahi wannan auren ba zai ɗore ba, sai an rabu. Wato abin da ke damun jahilan musulmi 'yan arewa, ba ma su fahimci menene sunnar annabi ba. Annabi ya ce an-nikahu sunnati, aure sunnata ne. Waye faɗi wannan? Sadiqul masduq, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda baya magana da son zuciya, shi mai gaskiya ne abin gasgayawa. Annabi ya faɗi magana, kai kai watsi da ita, wa ati'u Allah wa ati'u rasul, kai wa Allah biyayya, kai wa annabi biyayya, ka ki kuma kai tunanin wai nasara. Haka shashashun da suke zuwa comment section suna mushi wai addu'a ko da makamantan irin wannan masu auren su fito social media. Wannan fa before auren ne ma irin wani pre-wedding suke yi, wanda har wasu ma daga cikin malamai ko masu kama da addini kaga sun fito sun mai da abin al'ada, ɗabi'a arna. Yanzu yadda wato jahilan musulmanmu na arewa suke fito da matansu a social media, wallahi ko kirista ma ba sa wannan abin yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a mara kyau, kamar dabbanci abin. Kuma ku ce wai Allah ya sa albarka, kuna wahalar da bakin ku wajen addu'a. Wallahi da mata kuka yi Allah ya shirye su minku, Allah zai iya karɓa addu'ar. Amma ko kuna ɓata bakin ku da typing ɗin hannunku kuna rubuta wai Allah ya sa alkhairi. Mutum ya saɓa Allah, ya saɓa annabi. Mutum ya bi Allah ma ya bi annabi, Allah ya cika. Kun taɓa ji an ce mutum ya bi Allah kuma ya nadama a ranar kiyama? Da haka wannan abun matsala ce wadda mafi yawa malaman bid'a ne suke cutar da addinin annabi. Allah ya kai mu lahira. In mun zo mun gaya musu gaskiya, malaman bid'a sai su zuga su. Shi sa baka taɓa ganin masu irin wannan ɗabi'a a social media ba suna intisabi da sunna ba. Saboda ita sunna tana da ƙa'ida, manhaji ne mai kyau na annabi. Yi na yi, bari na bari. Wanda labari ma annabi ya ce ka fito ka ba da labarin matarka, irin mu'amala aure, ko ita ta fito ta ba da, kamar shaiɗan ne namiji ya haɗu da shaiɗaniya mace ya kwantar da ita akan hanya ya zina da ita, mutane suna kallo. To wannan ba fa auren ma aka yi ba, wanda haramun ne ka taɓa jikin matar da babu sadaki, babu aure a tsakaninku. Ko da sunan wayewa, rayuwar dabbobi ta turawa, turawan ma 'yan ƙauye na da. Wai sai ka fito kana kwaikwayon irin wannan abu. Kawai an maida rayuwar social media ita ce komai yanzu. Kuma zai nadama wannan bawan Allah da makamantan irinsa. Aure nawa aka yi irin wannan kuma sun lalace. Wallahi sai wannan auren ya mutu. Kuma ku ce na gaya muku wannan, ku rubuta ku ajiye. Ba yadda za a yi ka saɓa Allah, ka saɓa annabi, wai ka samu farin ciki a rayuwarka. Wallahi ƙarya ne. Sai dai amma istidraji na ɗan wani lokaci. Kwata-kwata yaran ba ku san inda yake muku ciwo ba. Mu ɗin nan mu masu ƙaunar ku ne da muke faɗa muku gaskiya, wanda ita ce ba gaskiyar musulunci da awa. Ko ta yi muku daɗi ko kar ta yi, sai mun isar da saƙon Allah. Yanzu in kuka kalli wannan rayuwar, shi ma ya je ya buɗe mata wai feji wai wace ce da sunan shi. Kaga ta yi posting, shi ya posting. In kamar wani kamfani zai ba da talla a kira su su je su, ba ma damuwarsu sunnar annabi ba, ba ibada ba. A'a, yanzu hakan ruguza kanka kai. Tunda rayuwarku duk ta cikin gida ta dawo social media, da ita ma abu ya faru za ta ɗauka ta sa ta nemi followers ɗin. Dama haɗuwa ce ta shaiɗan, ba Allah a cikin. Da kun samu saɓani, ka fito shafin ka kai magana, ita ma ta fito shafin ta kai magana, ƴan comment kuma su ƙara zigawa su raba muku aure. Har in za ku fito, matarka kana fito da ita haka, idan ta saba da kyamara ta wuƙi wuƙi kamar tsohon mayya, wallahi sai idan ta ya buɗe kuma wannan auren sai ya rabu. A lokacin da ku fito kuna tona junanku asiri a shafuffukan ku, kai da ka buɗe wata wannan shafin ka ja wa kanka musiba. Matarka da take amana Allah ya ce ka kiyaye ta, za a tambaye ka akan ta. Wai yanzu ka buɗe mata shafi, ita ma ta fito ta nuna fuskarta, tana fito da tsiraicinta a comment section gashi nan saboda sakarci da wawanci. Wasu suna faɗan maganganu marasa daɗi, wasu suna sha'awar matar taku, wasu suna faɗan maganganun da bai dace ba, kuma ka fito da ita ba wa ya sani. Aure sunnar annabi, ka ga yaran mu ba ma su san me aure ba. Yanzu da zaka tambaye su addu'ar saduwa da iyali, wallahi ba su sani ba. Nan yanzu ya samu wata kafa kuma ta yin trending ko neman followers ko neman a ba su talla da shi da matarsa. Ko nama aka ci sai an nuna, abinci da aka ci sai an nuna. Kawai ina ji jima'i ne da me ake cewa shiga ban ɗakin wanka ba su nuna ba. Mafi yawa jahilanmu, jahilan musulmi na arewa haka muke.
Wannan matsala ita ce abin da ke damu. Malaman bid'a kuma sun ƙi su bari a koyar da al'umma gangariyan addini daga manzon Allah, tataccen addini. Duk macen da aka ba ta jin kunya ta fito social media, wallahi karuwa ce. Mace da aka santa da kunya, irin masu shekarun iyayenmu na da, hatta anguwa ba sa iya fita da rana saboda kar ma su haɗa ido da maza, sai dare yayi ko wajen magariba ina an yi haihuwa a maƙota ko mutuwa su shiga su jaje ko su barka. Amma yanzu yara kawai gani suke iyayenmu ba su waye ba, su yanzu su suka ɗau layi mai kyau, to ta ina auren zai albarka? Matarka idan ta ya buɗe social media, ta saba ana mata comment da liking, ana ziga ta, ta ga ta kai 1 million, kuma ka ce za ta bi ka. Ta hada Allah ka bari. Ita ma an fara kiranta ana ba ta talla. Na rasa me yasa fitina yanzu mata suna a ga su ma a social media sun yi suna ko suna wata rayuwa. Wato yanzu ba dan a gamsar da Allah ko annabi ba ake aure, kawai dan a burge mutane ko a kuntata wani ko abin ya zama gasa ko yayi. Wannan wace irin al'umma ce, daƙiƙiyar al'umma? Ki tsaya ki tunani. Inda wannan harkar social media uwarki da ubanki sun fito suna bayyana rayuwarsu ta aure, da yanzu aurensu bai kawo yanzu ba, ko da mutuwa ba ta raba aurensu ba. Da tun sun gama tarwatsewa sun rabu, ma lallai ban an haife ka ba ko an haife ki. Amma aure na sha'awa, aure kawai na lokaci, aure na rashin sanin manufar auren da ma'anarsa. To wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya san yana da mata, duk wanda ya san yana da mata ya fito ke tabarruji, take nuna tsiraicinta, ake fito da ita suna nuna soyayya, haramun ne in ji annabin da baya ƙarya. Kuma da an yi magana mutum ya ce ai muna takama da annabi, muna son annabi. Ƙarya kuke in iska, mutanen banza, mutanen wofi. Abin da takaici, kaga jahili murakkabi amma zo kawai yana ƙoƙarin faɗan abin da ba shi da ilimi, bai san menene addini ba. In an faɗa masa kuma ruɓaɓɓun malamai da 'yan iska masu zagi a comment section sai su zo suna aibata abin da aka faɗa na gaskiya ɗin. To da Allah kuke, wallahi ba da mu ba. Yanzu ni zan yi aure ma akwai wani ɗan iska jahili da sai ya gani ko ya sani a social media ba? Haka ake aure? Ibada ne fa. Kai kyauta da hannun dama, hagu bata sani ba. Amma da kanka ka zo ka nuna wa matarka social media, kana kawo ta, ta yi shiga, ta fito da mamanta, ba hijabi ba wannan, kuma koma da hijabi wace ka fito da ita? Shi sa annabi ya tabbatar mana da irin wannan masu nashara surarsu ta baɗala a social media, kar ka aure su. In ka aure su ka sake su, mutanen banza ne. Kai ma kuma mutumin banza ne, ɗan iska da ka ɗauko irin wannan. Mace na posting ɗin kanta ta saba, kaga idan ta wuƙi tana kallon kyamara, ba kunya, ba irin tunani da za ga mace tana da kara ko wani. A yanzu mata mafi yawa sun tashi da kan asalinsu da ɗabi'arsu, sun haɗe da wawayen yara jahilan musulmi na arewa. Rayuwar da Kirista ma arna ba sa yi sai ku. To wala wannan auren sai ya mutu da duk masu irin wannan abu. In ma bai mutu yanzu ba, za a yi muku istidraji. Wannan ko ba inda zai je wannan auren, kuma za ku ce na faɗa muku. A saba Allah, a saba annabi, ke tunanin wai abin zai ɗore? Wallahi mun yarda da annabi, ba zai ɗore ba wannan auren. Kawai ka gane, wato mun zo ne cikin irin wani society ko mujtama da Allah ya jarabce mu, yaran mu ba sa karatu, ba su san addini ba. Abin kunya zai gani ma mai alaka da addini shi ma ya fito yana irin wannan. Kafin fa a aure suke taɓa jikin mata nasu gashi. Kuma me kake tunani zai faru a ciki? Komai a gidanka sai ka ɗauko shi ka nuna a social media. Wani irin jahilci ne ke damun mutanen mu? To duk masu irin wannan ɗabi'a muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah. In kun je lahira Allah ya cewa, wato in kun aikata kyakkyawa za ku gan shi gwargwadon abin da kuka yi, in kun aikata mummuna gwargwadon abin da kuka yi. Shi sa annabi ya ce to wa man wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Don't accuse anybody, blame yourself. Kakka zargi kowa, ka zargi kanka. Amma wannan abubuwan da kuke a social media, jahilan musulmai na arewa, kuna cutar da addinin nan, kuma sai an muku shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da ƙarshe ina ba ku addu'ar da ake ta saduwa da iyali. In kun kiyaye ka daina fito da matarka, kuka yi wannan addu'ar kafin saduwa, za a samu zuri'a tayyiba ya kare ta daga wannan iskancin da kuke na TikTok. Ita ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ko kai ko ita, duk wanda ya biya, insha Allah za a samu zuri'a ta gari. Amma fa sai kun nisanci wannan social media.